Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da dumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ko kuma ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Wanda mutane da yawa a halin yanzu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso ba san abin da yake shirin faruwa ba a ƙungiyar AES dangane da lamarin ci gaban waɗannan ƙasashe guda uku. Wanda a yanzu haka za mu kawo maka cikakkun rahotannin domin ka saurara ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da dumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙungiyar AES. Wanda a yanzu haka mai sauraro, idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa a halin yanzu kana da labarin irin abubuwan da suke faruwa a ƙungiyar AES a kan batun ci gaban da za a kawo a tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Babu shakka wasu da yawa a halin yanzu babban abin da suka fi damuwa da shi dangane da batun wannan ƙungiya shine yaushe wannan ƙungiya za ta fito da sababbin kuɗin AES a fara aiki da su a waɗannan ƙasashe guda uku. Domin a yanzu haka mutane da yawa ba su da burin da ya wuce wannan. Wasu da yawa kuma suna ganin cewa tabbas a ci gaba da jira, komai lokaci ne. Haka zalika kuma waɗannan shugabanni suna nan suna shiri, ba don kuma ba illa ganin cewa sun kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe, wanda kowa yana ganin cewa tabbas wannan lamari lamari ne mai ɗorewa. Haka zalika kuma lamari ne wanda a yanzu haka ya kamata a bashi ƙwarin gwiwa domin a ga cewa an fito da waɗannan sababbin kuɗaɗe a waɗannan ƙasashe. Sai dai kuma akwai wasu al'amura da suke so su faru a waɗannan ƙasashe wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara da kuma halin da ake ciki a yanzu haka a waɗannan ƙasashe guda uku da kuma wannan ƙungiya ta AES. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Alhamdulillah, ‘yan uwa, da fatan kuna layi, alheri kai muku. Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore ce shi ba ya sasantawa da 'yan ta'adda, sun dawo da dokan kisa. Akwai wani laifi yau a Burkina Faso idan ka yi, kashe ka ne za a yi. Bayanin sojawanmu da suka yi a ƙoƙari cikin Niger na wannan watan gaba ɗayan shi, watan da ya wuce na November, sannan kuma babban taro da manyan baƙi da ake jiran su sauka Niger na biki da za a yi na Festival King Ayir, da kuma wani bayani da ya hito na cewa ofishin nan da yake kula da 'yan retret, wai akwai wasu kuɗaɗe da ake zargin su na cewa sun yi dubunnan mutane, wasu har a mace, ana hidda musu kuɗin retret, amma kuma babu su. Babban magana. Farko dai tsaro shine komai mahimmanci, kuma bayanin aikin sojawanmu a cikin wannan wata na Nuwambar da ya wuce a duka faɗin Nijar. Aiki da suka yi a jumulce cikin gaugawa na cewa sojawanmu sun kashe ɗan ta'adda 205, ɗan ta'adda 205 sojawanmu suka kashe su, suka aika su inda suka aika su, sannan kuma mutum 136 wanda aka kama su suna hannun hukuma, ko masu ba 'yan ta'adda labari, ko kuma masu smogal, ko kuma masu sai da ƙwaya, ko kuma masu yin wani abu kenan da tsakanin 'yan ta'addan da tsakanin masu yin wasu mujirmanci.
Mutum 136. Sojawanmu sun tsaida yin smuggle ko hidda mai a kai ma 'yan ta'adda, litir 57,000 suka kama, sannan kuma bindigogi 26 da chargeur kinsu guda 15, kartushi 26,000 da wani abu aka kama, sannan kuma da guda 15, kartushi 26,000 da wani abu aka kama, sannan kuma da wayoyi wanda ake nannaɗawa wanda ba bai su tashi. An kama motuna, an kama comprimé na ƙwaya, an kama dame-dame na cocaine da sauran ƙwaya duka gaba ɗaya. Cikin tsaro ne wannan wanda sojawanmu suka yi, har cikin aikin da suka yi mai matuƙar muhimmanci kan mu manta a watan Nuwamba da suka raka convoy kin motoci citerne wanda suka hita da isansi daga Niamey har zuwa Bamako, sojawanmu suka raka su a wannan abun. Jinjina kullum ga sojawanmu, Force de Defense kinmu da dukan porteur kinmu kenan, muke musu kullum fatan alheri, Allah ya kare su dan su su kare mu, mu ma mu ci gaba da zirganiyar mu insha Allah cikin ƙasa cikin zaman lafiya. Nasara ga sojawanmu insha Allah. Yau ranar Juma'a nan 5 ga wannan watan har zuwa ranar 7 ga wannan watan na Disambar ana yin festival, biki kenan na Ayir da ake kiran shi a Iferouane a Agadez. Wannan taro ne wanda yake kawo al'adu, wanda yake dawo da tourism a cikin ƙasar mu Niger. Har manyan baƙi da za su zo cikin wannan taron, Prime Minister Burkina Faso déjà ya iso, akwai Prime Minister Mali shi ma zai zo kenan, Prime Minister mu na AES, sannan da ƙarin Prime Minister ƙasar Chadi da Prime Minister ƙasar Senegal Usman Sonko da kanshi, ana sa ran shi ma zai halarci wannan taron da sauran ministrorinsu. Ministan raya al'adu namu na Niger tana nan, déjà ta isa wurin tun jiya, da ministan raya al'adun ƙasar Chad ita ma tana nan. Su ma Burkina sun zo da nasu, babban tawaga ce za ta zo daga wayannan ƙasashen da sauran ƙasashe da yawa wanda aka gayyata. Region kinmu na Agadez region ne cike da al'adu na artisanat, desert ita da kanta abu ne wanda ana iya aiki da shi a gyara wurin dan abun gashi a yi shi a yi tourism. Desert kinmu ba wani kaɗan ragewa ta yi ba da desert kin Dubai, kawai ruwa ne ya bambanta mu. Kenan mu ma a daidai yadda zan mu iya, muna iya gyara desert kinmu, muna iya gyara Niger, wuraren tourism daban-daban a kama a bunƙasa su, tunda yau tourism a cikin duka duniya abu ne wanda yake kawo ma ƙasashe maƙudan kuɗi. Kenan dai kam in kuna Niger ma kuna samun dama ku tai cikin wannan festival na Aïr, insha Allah ku samu wani souvenir kuma ku shakata ku gani abun kallo namu na al'adu namu na Niger musamman.
Check out this amazing tablet I got from Temu. It cost a hundred.
Burkina Faso da hukuncin kisa. A Conseil des Ministres, taro na ministoci da ake yin shi kullum a fadan shugaban ƙasa, kuma wannan muna magana kenan Burkina Faso ne, sun dawo da hukuncin kisa a laifi na ta'addanci, laifi na cin amanar ƙasa da laifi na leƙen asirin ƙasa. Wannan abubuwa uku wanda in aka kama ka da su a cikin Burkina Faso, babu wani zancen wai a kai ka kaso a sasanta, riƙe ka kawai aka so da za a yi shine a jiran maka shari'a, juju ya sabke maka hukunci, kisa ne, kashe mutum ne za a yi. Sauran hukunci su ne cewa na cin kuɗin ƙasa, na cin kuɗin aiki, za a sa mutane kaso, a yi musu tara mai tsanani daga miliyan 250 har zuwa miliyan 500 taron mutane za a ci wanda suke wasa da harkan kuɗin ƙasa, musamman ma kuɗi da ake zubawa na gine-gine da suke cinye su.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Wanda kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da kalar ci gaban da yake gani ya dace a ce a yanzu haka an ƙara kawowa a wannan ƙungiya ta AES bayan lamarin sababbin kuɗaɗen da za a fito da su a yanzu haka. Wanda mai sauraro, na san cewa kai ma a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa tabbas dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan lamari yake kasancewa a halin yanzu, wanda kowa yana ganin cewa tabbas wannan ƙungiya ta AES ƙungiya ce wadda a yanzu haka take yunƙurin sauya waɗannan ƙasashe guda uku, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, wanda duk wanda ya kasance yana bibiyar al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a waɗannan ƙasashe ya san cewa abubuwa ne waɗanda a yanzu haka na ci gaba.
Haka zalika kuma waɗanda abubuwan da suke faruwa abubuwa ne waɗanda mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso suke alfahari da su a koda yaushe. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Mali da shugaban ƙasar Burkina Faso ba ƙaramar gwagwarmaya suke ba wajen kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe, wanda mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu. Haka zalika kuma mutane da yawa suna ganin cewa wannan ci gaba ci gaba ne wanda ya kamata a ce kowa ya kula da shi. Haka zalika kuma mutane da yawa su yi alfahari da wannan ci gaba, ba don kuma ba illa ganin yadda wasu da yawa suke ganin cewa babu abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a ƙasashen na ci gaba. To tabbas wannan lamari ba haka ba ne ba. Domin a koda yaushe ana samun ci gaba a waɗannan ƙasashe. Haka zalika kuma wannan ƙungiya ta AES a koda yaushe fafutukar da take shine ta ga cewa ta gyara ƙasar Nijar, ta gyara ƙasar Burkina Faso, ta ƙara gyara kuma ƙasar Mali, wadda mutane da yawa kuma su ma shaida ne akan haka. Kuma haka zalika kai ma mai sauraro na san cewa matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, za ka bayyana yadda zuwan wannan ƙungiya ya sauya ƙasashen nan guda uku, domin kuwa zuwan wannan ƙungiya ya gyara al'amura da yawa. To mai sauraro, a yanzu haka wacce shawara za ka ba wa shi waɗannan shugabannin ƙasashen a dangane da lamarin ci gaban waɗannan ƙasashe? Domin a halin yanzu kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa, kuma kai ma mai sauraro na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara kawo ci gaba a waɗannan ƙasashe. Haka zalika kuma Allah ya ci gaba da kula mana da waɗannan ƙasashe namu gaba ɗaya. Ba don komai ba illa ganin yadda mutane da yawa a koda yaushe suke alfahari da ci gaban ƙasashensu, kuma a koda yaushe suna so su ga an samu ci gaba a koda yaushe. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.